Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. A yau za mu yi magana ne akan physics, wannan zai zama darasi na farko akan physics. Za mu ɗan gabatar da physics in ce wani ɓangare kaɗan. Idan aka ce physics ana nufin ilimi ne na lissafe-lissafen abubuwan da suke faruwa, misali abubuwan da suke a doron duniya, da ma in ce abubuwan da suke a sararin in ce universe ko kuma mu ce ma sararin subhana. To, idan aka ce physics yawanci ana amfani ne da gwaje-gwaje, ma'ana tafiya, mun san tafiya, to amma in ka bar shi a matsayin tafiya haka ai kimiyya ba ta shiga wurin ba. A matsayinka na wanda yake da ɗan ilimi da tunanin kimiyya, ka auna tafiya mana ka gani waye ne da wane da wane wa ya fi sauri? To, idan wannan yana da nauyi, to shi da wancan wanne ya fi nauyi? Ka gwada mana. Ashe a physics komai gwaje-gwaje ne za mu ta yi, ko kuma in ce a kimiyya gwaje-gwaje ne domacin ya taimake mu mu gane yadda za mu warware wasu matsalolinmu a gaba. To, gwaji, na mana misali lokacin akan speed is equal to distance over time, speed is equal to misali distance all over misali in ce time. To, wannan shi ne gwaje-gwaje, amma ya ake yin gwaji? Yanzu aka tambaye ka ka yi gwaji, ya za ka yi ka fara yin gwaji? Mene ne za a gwada? Wanne ya kamata a fara gwadawa? Wannan shi ne zai kai mu ga topic namu mai suna measurement. Measurement, measurement ma'ana aune-aune ko kuma awo. Allah ya sa na rubuta shi daidai. Idan aka ce measurement ana nufin awo. Bayan an yi awo, akwai misali yanzu sai in ce kai ka je ka auna ko kuma ka je ka yi awo na nisa, ka auna daga nan zuwa Abuja inda kake, misali in Abujan kake, kuma misali a ce ka auna zuwa Kano. To da ka auna sai ka zo ka samu ai ka zo ka samu wani abu 636. Sai wani kuma ya je ya auna nauyin misali buhu biyu, buhu na shinkafa biyu, sai ya je ya samu 502. To misali ni sai na zo ina ganin ka haka sai na ce to yanzu wannan ga ya auna kaza, wannan ya auna kaza, eh sun yi gwaji, to amma wannan meye ne ya auna kam na saman nan meye ne ya auna? Wannan ma meye ne ya auna? Ya zama babbar tambaya. Abun da ka auna ana buƙatan a sani, ko kuma yadda ka yi awonka ana buƙatan a sani domacin ka iya samar da isasshen bayani wa wani. Kamar misali amfanin rubutu ma kenan domacin kada ka manta, sannan wani ma ya zo ya iya karantawa. To wani ya zo ya karanta ɗin ya san me kake yi, shi ne amfanin, shi ne za mu ce gwajinka ya yi daidai. To a nan kamar ni a nan sai in ce ai wannan nisa na gwada, wannan kuma nauyi na gwada, ya zan yi in ware? To ma mu ɗauki abun daga farko ma tukuna, kai ka tashi za ka gwada tsakanin Abuja zuwa Kano ko kuma wani abu mai kamar haka, da me za ka yi awon? Za ka taka da ƙafanka ne ko ya za ka yi? To kai kuma da kake so ka auna nauyin buhun shinkafa ko buhunan shinkafa, ya za ka yi ka auna su? Za a ɗaura ma a kanka ne ka ji har ka samu waɗannan lambobi ko ya za a yi? Wannan shi ne babbar tambaya kuma darasin farko a cikin darussan physics ɗin da shi ma kamar na chemistry ɗin da muka yi a baya, muka ce in har ka manta ko kuma in har ba ka gane farkon ba, za ta warware maka a gaba. To, Abun da za ka auna ana gaya mishi quantity, quantity, ma'ana abun da za a auna ɗin, ko kuma idan an auna adadi ɗin shi ne quantity. Idan aka ce quantity ana nufin adadi. Shi abun awo ɗin a physics ko kuma adadi ɗin sun kasa shi gida biyu. Na farko akwai fundamental, fundamental, fundamental. Idan aka ce fundamental ana nufin na asali ko na tushe. Akwai kuma derived, derived. Wa'innan duka za su ƙare da quantity, quantity. Ma'ana derived quantity, fundamental quantity da kuma derived ɗin shi ma quantity. Me ya sa abun ya zama haka? Misali wannan number one, wannan number two. Meye bambancin fundamental quantity da derived quantity? Mene ne suke nufi? Idan aka ce fundamental quantity, kamar yadda suke faɗa, is a quantity upon which other quantities depends. Quantity ne wanda sauran quantities ɗin suka dogara da su. Su quantities ne da ake fara samu kafin a samo wasu, domin su mazauna ko kuma mariƙa kansu ne. Me ake nufi da mariƙa kansu ko kuma masu zaman kansu? Ana gaya musu independent quantity. Independent ma'ana bai dogara da kowa ba. Bari in baka misali, idan kana so ka auna nisa, misali daga bangon ɗakinka na gabas zuwa na yamma, kana buƙatan ka sa tape ne kawai, kana gwadawa kawai sai ka rubuta. Misali mu ce ka samu five, ko in ce mu ce 5 meter, kawai ka samu 5 meter kuma ya zauna. Kana so ka gwada lokaci ne daga yanzu ko kafin fara darasin nan zuwa yanzu minti 7 ne da second 30, sai ka ce to ai mun yi minti 7 da second 30. Ka gwada lokaci, ba ka da matsala. Sai kuma a zo a ce ka gwada nauyin abu, sai ka gwada sai ka zo ka samu kilogram misali 11, bari in sa 11 don kar ka samu 11 kilogram. Ka yi gwaji, ba ka da damuwa. To waɗannan abubuwan da za ka gwaji ba ka da damuwa ɗin, kada ka damu ka ce mene ne mai damuwa, zan maka bayani, kada ka damu. Waɗannan abubuwa, na farko ka gwada nisan ɗaki, ka gwada length, length shi ne tsawo na ɗaki, wannan time, wannan weight ko kuma in ce mass. Ka ga kana da length, kana da mass. Length ka yi gwajinka, ka yi amfani da mita ne, da ka gwada sai ka ce, to bari dai mu bar shi a length ɗin, za mu zo mu yi bayani kar abun ya zo ya yi yawa. Length sai mass sai kuma time. Waɗannan su ne abubuwa da ka gwada, na farko, na biyu, na uku. Duka ka gwada su ka samu abun da ake so. To bayan ka gwada su ɗin nan sai ka zo ka gane cewa length, mass, time. Da ka tashi gwada su tape kawai ka nema ka gwada wannan na farko, ka nemi na biyu kawai ka nemi abun sikeli, na uku ka nemi agogo ka gwada. Waɗannan su ne ake gaya musu fundamental quantity. Me ya sa suka zama fundamental quantity ɗin sun bambanta da derived quantity ɗin da za mu zo mu yi bayani? Ta ya suka bambanta da derived quantity ɗin shi ne su quantity ne waɗanda suka dogara da kansu, ba ka buƙatan wani quantity don gwada su, kawai za ka buƙaci abun gwada su ne. Bari mu muku misalin derived quantity domacin ya fidda muku ma'anar mene ne fundamental quantity ɗin nan ƙarara. Derived quantity su ne quantities ɗin da kana buƙatan farko fundamental quantities domacin su ka same su. Bari in yi mana misali, kai ne ka gwada daga Kano zuwa Abuja, Da ka gwada daga Kano zuwa Abuja, sai ka zo ka samu ai Kano zuwa Abuja kilomita kaza ne. Wannan kawai ka yi gwajinka, sai mu ce ka yi kamar yadda muka yi a farko. To yanzu kuma muna so mu gwada mu gane saurin wani abu. Shi wannan sauri ɗin ya za mu yi mu gwada shi? Domin ka gane abu ya yi sauri ko bai yi sauri ba, misali kamar aiken yaro ko kuma misali tafiyan wani daga Kano zuwa Abuja ko kuma Abuja zuwa Kano, kana buƙatan ka san abubuwa biyu masu mahimmanci kuma dolenka. Na farko, sai ka san nisan Abuja zuwa Kano. Na biyu, sai ka san lokacin da aka fara tafiyan da kuma lokacin da aka ƙare tafiyan. Tabɗa, bari mu gani. Misali, bari mu rubuta shi a nan. Ka san nisan kilomita 500 ne misali, sai kuma aka ce kwata-kwata wani ya ɗauke shi awa 2, 2 hours, misali 500 meters, wannan ya ɗauke shi kawai awa 2. To ka san saurin, za ka ce a'a, saurin nan ai is 500, bari mu bar awan nan kawai, mu bar shi a haka, sai mu ce divide by 2. Ka ga ƙarshe za mu zo mu ƙare da a'a 250 meters per hour. 250, ya ka ga saurin? Ba laifi. Sai wani kuma mita 500 ɗin ne, shi kuma sai ya je a awa 5, sorry, sai ya je a 5 hours, 5H. Za ka je ka gwada nisan shi, za ka ce ai, za ka gwada saurin shi, za ka ce ai 500 ne divide by 5, which is equal to 100 meter per hour. Wannan 250, wannan 100, wa ya fi sauri? Mai 250 ya fi sauri, tunda shi kwata-kwata a cikin awa 2 ya iso, wannan kuma ya ɗauke shi awa 5. To daga nan ka ga kenan kafin ka gwada nisan da ya yi nan, saurin da ya yi nan, sai ka samu nisan, ka samu kuma lokacin da ya ci. Sannan ka samu me? Sannan ka samu sauri. Za ka iya buga ƙirji ka ce ai saurin shi na farko 250 ne meter per hour. Za ka ce na biyu ai 100 ne meter per hour. To ga shi ka samu meter per hour. Ya aka yi ka samu meter per hour? Meter per hour nan shi ne sauri. To amma da me da me ka yi amfani ka samu sauri? Ka yi amfani da mita, ma'ana nisan wurin, da kuma lokaci. Ka ga ka dogara akan nisa da lokaci. Muddin aka hana ka ko kuma ka kasa samun bayanan nisa ko lokaci, ba za ka gane ba. Misali, sai baka san inda ya je ba, sai ka ga ya ɗauke shi awa 2 sai ya dawo, ba ka isa ka ce ya yi sauri ba tunda baka san ina ya je ba. Wataƙila kai kana tunanin ai ya je Kano ne, ashe shi ba Kano ma ya je ba, kwata-kwata bai ma iso Kaduna ba ne ya koma. To, ko kuma sai kana tunanin misali ya yi sauri, ashe ba ma ya yi sauri kaɗan ba ne, ya je har Kano ne ya dawo. Ko kuma kana tsammanin ya tsaya iya Kano, ashe shi ba Kano ma ya je ba, misali Saudiyya ma ya je ya dawo. Amma ya aka yi shi ne dole sai ka san lokaci, ka san kuma time. To irin waɗannan abubuwan da muke so mu lissafa, wanda sai mun san wancan abun mun haɗa da wannan abun sannan mu gane ya abun yake, su ne ake kira derived unit, oh sorry, su ne ake kira derived quantity. So derived quantity yanzu in mun gane zai dogara ne akan, ko kuma derived quantity da muka gane na sauri shi ne speed. Bari mu rubuta derived quantity tukuna. Derived quantity. Derived quantity. Shi wannan derived quantity ɗin, misali na farko akwai speed. Shi wannan speed ɗin in muka duba ya dogara ne akan nisan wuri da kuma lokacin da abun, ma'ana lokaci. Shi ya sa ya zama derived.
Bayan shi akwai misali